A duniya, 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 a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne. A duniya, duniya.
Ina kalala, abala kanka. Kana motsa sai na babbaga ma na kace ka. Dodin da suke kudaddafan nan sun cinye naman ka. Bara in gaya ma na kalala, daga yau, daga rana irin mai kamar ta yau, idan ka kuma yi min katsalandan araka ta, na rantse da asamadu ko gawar ka ba a gani ba, sai ne ma kisa mafi muni.
Yawa wayya kake motsa wannan? Ya yaro za ku je loko saboda an kama shi ana bin sa kuɗi, in ba a bashi kayan ba da ya za a iya siyar ya kama ku kuɗin ku?
Lokacin da nake neman dukiya ta ka sani ko kana ina?
Ka fi kowa sani.
Waye kai?
Allah malam, ba magana ku bace.
Kana motsa ce da shi na zo.
Ba can ku ba ne.
Ni kaɗai nake yaƙi.
Kai da wallahi tallahi in ban da kai ne na rantse da Allah sai na ci amana.
Ni saboda kai din ne bara ni in ci amanar taka ka dan ba.
New text message.
Ban haƙura ba, zan dawo. Wallahi tallahi sai na ci amanar ka, sai na zalunci. Mai gida ne test.
Majira nan na da ne.
Hello?
Yaya, kana nan dai lafiya ko kana ina?
Hadiza, kake damu. Kake wani damu. Na sauka lafiya kuma normal nake. Ai in dai da rabbana babu wahala wallahi.
To alhamdulillah yaya. Ya na ma rasa wani magana zan ɗauka a cikin maganganun. Hankalina ya tashi sosai yaya. Ina ta kiran ka tun jiya, amma ba ka ɗaga waya.
Ina hanya ne, shine kawai dalili.
Amma dai lafiyan ka kalau yanzu ko yaya?
Ki rabu da waɗannan berayen, ai ba za su iya ba wallahi. Lafiya lau na kawo Legas, yanzu ma ina cikin ɗaki na wallahi.
Ai dama ma Malam Alhaji Muhammadu ne ya turo a kira ni. Wai yaya ya kai ƙarana.
Shi yaya?
Shi ne wai ya kai ƙarana.
Wajen wa kuma?
Wajen Baba Alhaji Muhammadu.
To ya kuka yi?
Ɗazu ya aiko wai na zo.
To shikenan, in an jima in kin je duk yacce kuka yi da shi sai ki kira ni.
To shikenan yaya. Amma dai kana lafiya ko?
Lafiya ƙalau Hadiza.
To shikenan yaya. Na gode.
Amin amin Hadiza.
Wai me yake faruwa ne?
Ka san me ya faru kuwa?
Ina jin ka, ya aka?
Shiga ta Kano da na je zan yara wa yaya in masa iyonin akan yarinyar nan Hadiza. Wai kawai ina fitowa, ina yaron nan Akun da shi da Hange.
Kai, ai na
To ganin su ne sun yi barkatete sun taru, wai su za su ɗaure su ga arna. Na ce to shikenan bara in musu irin takun nasu na ƙaniya, sai muka zuba tare da su. Wallahi sai da na zo na tattare su, na ba su iska, na zira su a lungu, kawai sai na bi sama. Tun daga nan da na leƙa shirme suke ta yi ma a baya, su ba su san ma na ɗaga ba. Kai ka sani, hawa Aminu, da wannan da wannan. Ai wallahi in dai da rabbana babu wahala wallahi.
Kai, wannan yaron ai yana yaji nake gaya ma. Wallahi ban jima da dawowa daga Kano ba, ai yaron yana wani tashe ne na fitina nake gaya ma.
To shikenan mu zuba ni da shi. Yace na yadda wansa, shi ma haka zan yadda shi, tarihi zai maimaita kansa. Da ni yake zancen.
Kai.
Makilin za a ban da burushi.
Ba burushi sai dai makilin.
To a ban makilin. Akwai sigari?
Da
Allah zan sha sigari, kai haƙuri dan kan takura maka.
To ina jikon ɗata da kace za ka bani?
Ne a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne. A duniya ne, a
Da Allah kai haƙuri, ba zan iya sha gaban ka ba.
Je ka ka sha.
duniya ne.
Da rabana.
Kun gama faɗan?
Da rabana.
Kun gama faɗan? Duko. Kun gama faɗan?
Ni fa zuwa ne ya kawai na gan shi. Yaron nan wai a ba su kaya an kama shi. Ya je wai sai ya ba shi wannan sukon kuɗin. Yan uwan yaron sai da suka ba da zukun 100 aka yi belinsa. Ya bi yaro sai ya yarfa shi yake. Daga yi man magana ya biyo ni area.
Ai shi kuɗin medicine kamar kayan takaka ne. Duk lokacin da ka tafi kana neman sa, shi ma yana neman ka. To dole isa ma na jiyamu. Idan ya sa ma na jiyamu, wallahi in ka samu kuma in ya ram da kai, wallahi sai ka bashi. Ya za a yi a ce shi bai san haka ba? Shi ne kawai za ku tafi kuna faɗa kamar kaji tsi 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 tsi. Wai kun ɗauka cewa babu tsuntsun da ban san kukansa ba? Duk tsuntsun da yake kuka ina gane kukan da yake yi. Kuma na gaya muku wallahi duk mutumin da isa ke isauka a shekata idan ba sai na sa an harbo shi ba, Allah ya tsina.
Hana magana sa magana me sa a cewa arne malam ni ba za ka kuma jin ban haka da shi ba.
Shikenan sa.
Da rabbana.
Ba wala.
Da rabbana. Da rabbana.
Ba wala. Kun gama faɗan?
Ba ne mai gida abin
Allah ya mana shiru. Abale, kai kaɗai ne ka aure 'yar gidan sanda. Suka ƙyale ka baka biya sadakinta ba. Amma ka san dalilin da yasa suka ƙyale ka? Saboda sun san ba su suka saka ka a lalle ba. Baka tunanin tarko suka kafa maka, Abale?
Mai gida tarko kuma.
Eh mana, ai kowa aka ɗaura wa aure da Halima, wallahi sai an kira shi an sa masa lalle. Ko da bayan bikin ne. A iya sani na ta auri maza huɗu, kuma babu wanda bata ta bar gidansa ba. Saboda kuɗin medicine ne, kuma ta ci sadakin.
Na ji suna ce min dage na Halima kyan faɗa a kwana ana yi. Na ci wannan faɗan ita ce fita.
Allah gafara can. A Kaduna ta auri Ginagus, ta fita ta bar shi. A Gombe ta auri Goje Isa, ta fita ta bar shi. A Kano ta auri Uban Ayya, ta fita ta bar shi. A Katsina kuwa tuni ta aure aure da Sadauki, idan ba ita ma sai ta bar shi ba, Allah ya tsina. Kuma haka halinta yake, tana kiran babanta sanda ya zo ya tsaya da sandarsa, idan ba dole ka sake ta ba, Allah ya tsina. Kuma ta ci kuɗinka. Yanzu na gano ka, shine kake tunanin kai sakaina ne, sakin ba zai biyo ta kanka ba kenan.
A sai dai wannan rawanin na kan damo shi ya kamata a ce na ƙwace in saita shi a kaina. Sai in ɗauki motata in ci gaba da jan fasinjoji. Ko da yake ita hanya mai kwana ba kasafai aka fiye samun fasinja a cikinta ba. Sai ta miƙe kwai sai in saita motata in fara ɗaukar fasinjojin har sai sun cika tab. Lissafin yayi?
Abale, idan ka san ba za ka iya ba, to abubuwa da riƙonsa, domin shi kaɗai ne zai iya ƙyanƙyashe kayansa.
Gida.
Ah, mai gida, ni ba ban man zan iya kyankyasa. Inda rabbana.
Ba wahala.
Aha.
Ya Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Rasulillah.
Sosai.
Assalamu alaikum. Allah ya taimake ki. Wallahi ranki daɗe, muna cikin babban matsala. Kin ga wannan makaran da ƙyar muka samu kuɗi muka haɗa muka siye ta. To aka samu akasi, kuɗin da za a kai ta shine ya gagara. Shine nake nuna a taimaka mun fi sabilillahi. A ita makara mota kowa ce. Ko ka taimaka ko baka taimaka ba za ka shige ta.
Haba baby, dan Allah.
Ba ni kuɗi na.
Ka sake shi mana.
Baka gane ni? Look. Na ce ka bani kuɗi na ko baka gane ni ba ne?
Kaman yaya ina limamin masallaci ka kama ni haka shaƙe wuya? Ka ji tsoron Allah.
Baka gane ni ba ne? Ko sai ne maka bayani? To ni ne wanda ka zo cikin unguwar mu ka ce in taimaka maka dan Allah zaka kai wannan makarar masallacin ku na Kahutu, baka da kuɗin mota, na taimaka ma. Ka tuna?
Subhanallah. Ni din kuma.
Gida, lafiya, me ya faru?
Tsoron Allah.
To me ya faru?
Wannan mutumin baya jin tsoron Allah. Ni ya zo ya samu har cikin unguwarmu ya ce dan Allah in taimaka mai zai kai wannan makarar Kahutu. Amma yanzu sai na gan shi kuma still ya dawo yana ƙara bara a nan gurin kuma a gurina.
Ya haƙuri, rashin sani ne.
Shine.
Rashin sani ne.
Wallahi kuwa.
Ai wannan Isa Mankas kenan. Ai ba yi da aiki sai wannan abun. In ya zo ya roƙe ka ka bashi kuɗi ya je ya sha shodisho. Aikinsa kenan.
Garba.
Aikinsa
Mankas.
Dan Garba.
Mankas.
Ni ka tona ma asiri. Wallahi. Two eyes na yi da kai.
To dan Garba.
Aikinsa kenan?
Aikinsa Garba.
Wannan mashi ya tumur kan ne. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri mai gida, ya haƙuri.
Zancen banza, zancen wofi. Ɗauki abaka ka bar nan gurin.
Za mu haɗu ne.
Madu, me za ka yi? Ba kake kawai a buge?
Wallahi. Dan Garba, two eyes. Muka yi da kai. Sai ka gano.
To ko bashe biyo kan ne.
Aikin banza, aikin wofi. Wuce mu tafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan cibiya ta Alhikima tana mai wa Katsinawan dukkan fatan alkhairi. Ni Abdullahi Alhikima ina mai matuƙar jin daɗi da kuma nuna farin ciki da irin ƙaunar da al'ummar Katsina suke nuna min. A sanadin wannan ƙauna ya sa al'ummar Katsina kuka tara taro na musamman, kuka bani lambar girmamawa a bikinku na ƙungiyar Hausa Fulani. Wani ina mai matuƙar nuna godiya da kuma fatan alkhairi a gurin manya-manyan hakimai na jihar Katsina.
Suna ku a titin kwaɗa suke, gab da daular kaji a nan suke. Katsinawa kowa godiya suke, don kwa kullum samun sauƙi ake.
Ni Abdullahi Alhikima, Katsinawan Dukko, ba zan gaji ba kuma ba zan gaza ba wajen zaƙulo itatuwan maganin gargajiya kuma na sarrafa muku shi ya zama magani na ruwa domin sauƙin sha da kuma sauƙin amfani a gurin ɗan adam. Ku kira ni ta wannan lambar waya kai tsaye domin tattaunawa da ni kai tsaye da kuma neman shawarwari a ɓangaren maganin gargajiya. Al'ummar Najeriya, muna mai iya aika muku magani a duk inda kuke a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Katsinawan duk suna maraba da Alhikima Medicine, albarma a tare hakan take sun furta kuma sun daɗa.
Me ka kira ni?
Wannan gayan ne ya shigo da wannan yarinyar a bege, ko gane mutane ma ba ta yi, kila ma abokin iskancinta ne.
Ke ana? Ana ke? Kai, me alaƙa ka da ita?
Ba komai, mai adaidaita sahunta ne ni.
Kai kake kai ta inda take shaye-shaye?
A ina dai kai ta inda take ɗan yin uzurinta.
Kai kake kai ta inda take biyan buƙatar kanta ko? Kai, waye ka sani mara imani a cikin area 'yan iskan garin nan?
Da'u.
Ka san Da'u?
Na san Da'u ƙwarai kuwa.
To idan ka je gurin Da'u, ka gaya masa ka zo gidan Kanabaro kuma ka gan shi ido da ido. Ka je ka tambayi Da'u labari na, zai gaya maka waye ne. Duk da na ƙara ganin ka da yarinyar nan, wallahi sai na halaka ka. Wallahi Da'u zan sa ya kashe ka da hannunsa. Idan ba haka ba shege nake. Sai na sa Da'u ya halaka ka.
Ba a bani kuɗin ma.
Investment SBK Capital.
Bara in yi alwala ko?
A'a, mai gari.
Mu tashi mu sallah.
Abinda za a yi tunda sallah za ka yi, ka rabu da ni. Daman gidan malamin dare zan je, a can zan yi sallah ta, zan yi magriba ta, zan yi isha ta. Daman biya ne mu gaisa da kai, amma idan Allah ya kai mu.
Amma ka tsaya ka ci abinci ko?
A'a, ina yi komai a can. Mai gari, ka haƙuri, amma gobe da safe idan na shigo za mu lissafin yan kuɗaɗen yara duk na taho da su sai na baka.
Na ga alama yau hankalinka a tashe yake.
Mai gari, kai ma dai ka faɗa.
Ba ni gaskiya ba.
Kai ma dai ka faɗa, sai na dawo.
Dan taka maka ko?
A'a, ba sai ka saka ba.
Eh?
Eh, kai in na san zan yi komai.
Sauka lafiya.
Allah isa. Amin, sai na shigo.
Sunusi, abin da nake so in gaya ma shine ka san abin da ka sa a gaba yanzu shine batun karatu.
Gaskiya ne, Dad.
Kuma yana da amfani a rayuwarka.
Gaskiya.
Saboda haka abu ne mai kyau idan aka ce an tura mutum wani gari ko wata ƙasa ba tasa ba, ya mai da hankali ya yi abin da aka tura shi ya yi.
Gaskiya ne, Dad.
Ba abu ne mai kyau ba ko mai daɗi mutum iyayensa su kashe kuɗi su tura shi wata ƙasa ya je ya ƙi yin karatu, ya yi abokai na banza, ya shiga harkar da ba ita ta kai shi ba. Sai ka ga an yi biyu babu. Babu kuɗin da aka tura ka, babu karatun, kuma a zo ana ta kame kame.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, Dad.
Saboda haka ina fata abin da ka sa a gaba kuma abin da muka tura ka shi za ka je ka yi. Na sani tarbiyyar da muka baka, in dai za ka tsaya a kanta, to in sha Allahu ba za mu ji kunya ba, kai ma kuma ba za ka ji kunya ba.
Gaskiya.
Mu za mu ci gaba da yi maka addu'a, kai kuma ka ci gaba da aikatar da aiki a aikace. Dan ba mu za mu yi ma ba.
Gaskiya.
Kai za ka yi karatu, mu kuma mu taimake ka da addu'a, kai ma kuma kana yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa abin da ka je nema ka samo shi ya yi albarka, Ya amfane ka, ya amfani jama'ar garinka.
To my son, ka ji dai abin da daɗin ka ya ce ko?
Na ji mommy.
To abin da dai zan daɗa gaya maka, ka kiyaye da abokai. Sannan kuma ka kiyaye. Kaga dai ba ƙasar ka bace, za ka ga al'adu iri-iri. So a kiyaye. A kiyaye da nama addinin. Kuɗi dai ba matsalar ka ba ne. Na ma fatan alkhairi.
Na ji mommy.
My son, na riga na san halinka. Ni na haifa abuna. Na san halinka, ba ni da matsala da kai, ko ba haka ba?
Insha Allah.
To, ga daɗa kiyayewa, a kuma kiyaye. Allah ya jagora. Allah ya albarka.
Ina ganin in ka gama cin abincin ya kamata ka je ka kwanta, tunda ka san da sassafe za mu kama hanya Abuja ko?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Mom, Dad, na gode 100% da irin gudunmuwar da kuke ba wa rayuwata, kuma insha Allahu ba zan ba ku kunya ba, domin ku mahaifa ne a gare ni kuma ku ne garkuwata. Mom, ba abin da zan ce sai na gode, kuma zan ɗauki wannan ƙasa da Malaysia tamkar ina Kano kusa da ku. Insha Allahu babu wani abu da zan yi wanda zai saba akan ka'ida da kuma tarbiyyar da kuka ɗora ni. Na gode, na gode mommy, na gode dad.
To Allah ya albarka. Allah ya albarka, Allah ya tsare. A ji a kwanta. Kana ganin Alhaji dole tafiyar nan sai an yi da ni?
Kina matan ta ma kenan. Ai tafiya wai ba fashi zuwa lahira, in ji masu iya magana. Don haka kawai ki kwana shirin tafiya za a yi da ke. Ni na ganin ai ke abin jin daɗin ki ne ma, yaushe rabon da a sami irin wannan dama.
Haka ne. Gida zai mun duhu, amma ka san akwai ayyuka fa a ofis da suke jira na.
To da aikin da ni wanne ya fi muhimmanci?
A haba haba Alhaji. Wani ai aiki ai kai ne gaba da aiki.
Ki sanar da su a waya, larura ta kama za mu je mu kai yaro zai yi tafiya, don haka ba za ki samu zuwa ofis ba. Ai ko ina ana uzuri.
To haka ne. Shi ke da Allah ya kai gobe. Na gode.
Ya ba rabuwa?
Alhamdulillah.
Ya shikincin mutanen duniya?
To ba gashi nan suna ta fama yi ba?
Dan ba shikincin mutanen gari za a cewa shikincin mutanen duniya.
To ai gashi nan suna ta yi.
To daidai muke da su wallahi.
Mun fi haka ma.
Daidai ne wannan.
Mun ma fi haka.
Eh, wannan daidai ne.
Eh, ai sai ka dan ci abincin ko?
To shikenan.
Eh, sai ka dan ci abincin.
To malam, ka ji da irin shikincin da ke faruwa kan shikincin da aka mu.
Malam, ai duk na ji abin da suka maka akan iyalinka.
Allah gaba ta malam. Wannan haka yake.
To ya ka sake ne haka? Kuma kana tare da ni a ce har an zo an ci mutuncinka, an ci mutuncin iyalinka.
Gaskiya ne.
Ban ji daɗi ba. A ci mutuncinka, a ci mutuncin iyalinka. Wannan abun bai mun daɗi ba.
To malam, bai sa na zo ba tawo ba. Allah gaba ta malam.
To ai baka sake ba.
To ai abin ne malam aka dinga mashi wani irin ƙofar rago, abin da yake yi wanda yake yi wa daban, wanda kuma abin yake hannunsa daban. Kai abin da isa na bata kenan, Allah gaba ta malam.
To ai ko baka bata ba. Ai baka bata ba ai.
Na'am.
Eh, kana nan inda kake kuma.
A'a. Wannan gaskiya ne.
Ai sai an bar yaro yake gudu da kafarsa.
Wannan gaskiya ne.
Da suka zo gidanka wai za su yi maka mutunci ko suka ci maka mutunci da kai da iyalanka. Shi wannan mai dawan ba ƙyale shi kai ba ne?
Gaskiya ne.
To menene dawa ne? Ba wannan ake takama da shi ba ne, wannan dawa ne? Kaga fa dawan fa.
Ye?
Ba shi ne dawan ba ne?
Shi ne.
Mene dawan? Me dawan ne?
Ye?
Mene dawan?
Allah gafarta malam.
Ai sakewa kai malam.
Haka yi malam.
Kana tare da ni?
Gaskiya ne.
Har ka sake a zo a ci mutuncinka.
Ai ko gashi na zo.
To kana ganin fa abin da gashi fa. Gashi fa duk kana gani.
Gaskiya ne.
Yanzu kai da kake da mai wannan, me zai baka tsoro?
Babu.
Ai da mun san ma za su zo. Da mun san za su zo, duk ba wanda zai zo idanunsa.
Ye?
Waye mutum? Waye isa? Ba mai zuwa da idanunsa.
Gaskiya ne. Ye?
Ai ba yanzu ba, ko ma nan gaba. Ko ma nan gaba idan irin wannan zai faru, sanar da ni.
Gaskiya ne.
Ai kai kuskure, an kajin ƙara ɗan ba ƙara.
Eh.
Wannan shine ɗan ba ƙara.
Kuma ina tabbatar maka da duk wanda ya kuma zuwa ƙofar gidanka, to fa in fa kwanta nan bai tashi ba har abada. Kana tare da ni a ce an maka wannan, in dai ka tare irina ai aka gama ko menene a nan da gidan duniya, ai ba wanda isa.
Eh?
Eh, to wa isa?
Gaskiya ne.
Kaga bara in baka wannan. Idan ka je sai ka yi amfani da wannan. Wannan sai ka riƙe shi da ko me da kake so ka je ka yi, ba shi kenan ba ne yanzu ka gani.
Wato wannan je duk abin da gada ne.
Ba ga ta ba.
Malam, haka ta yi?
To ta cinye ne?
Ba ta cinye ba.
To me za a yi maka?
Babu. Yadda aka sa ta wuta ta ci abin ta gama.
Ba abin da za a yi maka. Inda ta bata haka za a baka.
Allah ya gafarta malam.
To wane mutum?
Wannan gaskiya ne malam.
Wane mutum?
Gaskiya ne.
Ni ko sai Allah.
Ai sa ka ce duk nisan gari to da wani a gabansa.
Ai duk yaron da ce ba ubansa to yayi ƙarya.
Yayi ƙarya, gaskiya ne wannan.
Yayi ƙarya ai.
Ai ko zan je ko zan yin kuwa.
A sai a riƙe shi da kyau.
Eh, ai ko zan je ko zan yin.
A riƙe shi da kyau.
Eh, zan yi. Ka ce maganin shiki ya ƙare.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Eh, maganin shikinci ya ƙare.
A ina?
Eh.
Ai an gama kuma.
Madalla, godiya nake malam.
Eh, amma dai a gidan za kwana ko?
Eh, to a nan zan kwana mana. In ya so gobe da safe sai na huce.
Yawwa. Eh, ai tun da ka ga mai gari nan za kwana, to ai nan za kwana.
Eh, eh. To shikenan malam.
Eh, ai bai kamata ma koma can ba.
Eh, gaskiya ne wannan.
Allah bushi da safen ka tashi sai ka je ka gaisa shi.
Eh.
Eh, sai ba mu tafi gaba ɗaya ni ma gaisa shi ai.
Eh, gaskiya ne.
A yawa tun da ka zo sai kwana a nan.
To ni kuma sai in je in ɗora. Eh, eh, ni ma sai in bi daren. Ni na wasu shikinci tunda shikinci aka yi mun.
Gaskiya ne.
Zan koyi.
Gaskiya ne.
Eh, zan yi malam, zan yi.
Gaskiya ne. To masha Allah.
Godiya yake malam.
To madalla. To masha Allah.
A fito lafiya, a fito lafiya.
To madalla. To madalla.
Ai ni ina nan.
Madalla.
Eh, an kaɗan shige ɗaya kaɗan sai in tashi, sai in sallar isha, to sai in kaɗan shige ɗaya kuma.
To masha Allah. To masha Allah. To masha Allah.
Kafin daren ya raba, ni ma in buɗe ido.
Yayi. Gaskiya ne.
Eh, godiya nake.
Gaskiya ne.
A fito lafiya, fito lafiya.
To madalla. Madalla.
Ai idan rana ta fito tafin hannu baya rufe ta, inda ba ƙasa ai a nan ake gardamar kokowa. Ku zo ku ji ku gani har ma ku shaida lita mai kyau a gidan man Alfa and Son na Alhaji Shamsuddin Badaru Ventures. Alfa and Son gidan mai ne na zamani mai tafiya daidai da zamani don biyan buƙatar abokan hulɗa.
Amma gaskiya mutum ne na litanan taku tana da kyau gaskiya.
A gaskiya alhamdulillah, mu ai farin cikin mu farin cikin kwastoma shine farin cikin mu.
Abin ya burge ni.
Muna yin ƙoƙari don mu faranta mu kwastoma saboda jin daɗin kwastoma shine jin daɗin mu.
Na gode gaskiya, na gode ƙwarai fa. Kuma da yau zan riƙa zuwa shan mai.
Alhamdulillah. To insha Allah muna godiya, Allah saka da alheri, Allah ya tsare. Masha Allah, Allah shi kiyaye.
Suna kawo fetur, kalanzir ko gas, ga kuma lita mai kyau, ribar mai sayi ciki lafiya baka lafiya.
Buri na bai wuce a ce yau ka siye garin nan gaba ɗaya ba.
Yanzu gonaki nawa suka rage min a garin nan da ban mallake su ba?
To ranka ya daɗe, a garin nan har da wanda zaka sa a gaba kana buƙatar ka gan shi a rana baka gan shi ba?
Babu.
Wannan mutumin da izo ya karɓi kuɗin nan mu mun san bai da kuɗin biya yanzu.
A ba shi ita.
Zan je in kwaɗa masa sallama.
Cinikin biri a sama shi ke sa makwaɗaicin ɗan kasuwa yawo a rana. Lissafin mai kuɗi da talaka baya zuwa iri ɗaya, domin ku a koda yaushe ƙididdiga su ba iri ɗaya bace. Mai kuɗin ƙauye.
Nan fa yanzu da Allah zai sa nan ka yi stadium temple daga Turai fa za a rinka zuwa nan ana yin wasa.
To ka samu da za a yi?
A ni so nake yi kana cin gwamna sai ka ɗora ni kansila ko ba a zaɓen ba.
Kumbiya kumbiya za a yi. Eh. Eh. PE za a baka. Ga gwamna ga PE.
Allah ƙara lafiya.
Fara rubutawa ina neman 30.
Yana neman 30,000.
Idan na baka 30,000 za ka dawo min da 50,000. Ba mutunci ne da ni ba kan kuɗi ni.
Ya yi amfani da arzikin da yake da shi yana shata layi a cikin unguwarsu, ya yi amfani da arzikinsa yana shata layi ga dukkan wanda ya tunkaro shi. Mai kuɗin ƙauye.
Na alƙur'an da ga inda yake ajiya. Daddageren ba kuɗin makari ne.
Wani irin gari kuma? Kai wani lokaci ci da kai bai karamar hukuma. Wallahi tallahi mai gida ban san ya shigo ya ɗauki abincin nan ba.
Alhaji ne gatan ka, ka taka wanda kake so, kai abin da kake so a garin Dalai. Malama, ki ɗebo kayanki mu tafi.
Ka zo har cikin gidanmu?
To kar ki fito.
Ba zan tafi ba.
A buɗe rubutu kenan.
Wa rubuta?
Akwai sa hannunka.
Mai kuɗin ƙauye. Bakin ciki, jahilci da kuma tantagaryar rashin mutunci. Mai kuɗin ƙauye.
Ka san muna bin babanka bashin gona biyu. Gonar da ike noma ba tashi bace, tamu ce. In ya noma a raba kayan abincin uku, ikai biyu gidan Alhaji mun kaila, i riƙe ɗaya. Ka san da haka?
Mashiryin shirin Suleiman Michael, mataimakin mai ba da umarni Ayatullahi Tagi, ba da umarni Kamsu Mati.
Hey man, ai zarrata ba'una. Ni ne nan hukum sa sai gota kwandigilo malibiya Allah ta riziki wa riziki onono.
Mai kuɗin ƙauye. Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku shi duk ranar Laraba, misalin ƙarfe 8 na dare. Mai kuɗin ƙauye, mai kuɗin ƙauye.